Da matuƙar muhimmanci mutane su kalli wannan ɓarin, ma'ana ɓarin vesting da yadda tokenomics take gudana a tsarin fundamental analysis. Idan ka samu kowa, ma'ana wanda ya fahimci kasuwa sosai da yadda kasuwa take moving, da abu mafi mahimmanci da yake rusa project nan take shine tsarin tokenomics nasu. Idan ya kasance project sun buga coin da yawa ko sun yi wani allocation mara kyau, wannan abin yana matuƙar tasiri wajen rusa wannan project ɗin. Abin da za mu kalla a nan gurin shine menene tasiri ko kuma menene amfanin kallon token unlock a matsayin wani makami wanda za mu iya amfani da shi don shiga kasuwa. Akwai allocation da idan aka buɗe shi a ecosystem yana da matuƙar mahimmanci, musamman idan yanzu misali ya kasance akwai allocations sometimes za ku dinga gani an ce misali ecosystem growth incentive ko kuma liquidity providers fee ko kuma irin su wannan development ko marketing ko kaza. Irin wa'annan allocations din idan aka buɗe su, abin da yake faruwa shine wa'annan allocation din suna ƙara wa project ɗin nan faɗi, ma'ana more mutane, project din zai onboarding ninkin ba ninkin mutanen da yake so a baya. Su shigo wannan allocation din kamar ya buɗe wani rariya ne ta yadda mutane da yawa za su shigo kan wannan project din waɗanda da babu su akan wannan project din. Kamar yadda muka sani, shigowar sabbin mutane cikin wannan ecosystem din kamar tashin wannan project din ne, saboda definitely idan sun shigo through partnership ne, ko sun shigo through wani ya gayyato su ne, ko sun shigo through taking a look at wannan white paper nasu ne da sauran abubuwa. Sannan akwai yanayin da idan ya kasance project sun yi unlock na token. Idan mun kalla misali recent abin da ya faru a 2013 ko 2014, lokacin da America ta ƙwace adadin Bitcoin mai yawa a hannun wannan black market ɗin, ma'ana Silk Road. Wannan lokacin Bitcoin ya kasance babu yawan shi a circulation, demand na Bitcoin ya rinjayi supply na Bitcoin. In a normal circumstance, mutane suna expecting cewa idan aka sako Bitcoin kasuwa, ma'ana idan American government ta sako Bitcoin kasuwa, definitely Bitcoin price zai crashing. So da yawa sun ji tsoro, hakan ya sa suka siyar da wannan Bitcoin din nasu without looking at sentiment na kasuwa. Ba su kalli menene sentiment na kasuwa ba. A lokacin mutane suna cikin haɗama ta yadda suke so su mallaki Bitcoin a wannan duniya. So a lokacin 2014, bayan an yi wannan auction din, Bitcoin ya tashi sosai, kusan ya tashi by wajen 15 to 20% a wannan lokacin, ba wai a lokaci ɗaya ba, amma a wannan takin lokacin. So irin wayannan events suna da matukar tasiri. So idan yanzu misali kana kallon token unlock, yana da matukar mahimmanci ka kalli cewa allocations sun suwa ake saki. Bari nuna muku yadda zamu kalla wannan vesting schedule din da tsarin inda zamu nemo ina project tokenomics da kuma sauran yan wayannan abubuwan da ya kamata ku sani.
So abin da zamu kalla a nan gurin shine, misali yanzu wannan software ce wadda muke amfani da ita don yin fundamental analysis ko kuma any other analysis. A nan gurin a can sama zamu ga token unlock a nan gurin. A nan in mun shiga wannan token unlock ɗin, abu na farko da zamu lura da shi shine zamu duba ina ne, ma'ana inda coins da ake unlocking ɗinsu so far a yanzu. Idan muka scrolling to the downside, za mu iya kallon ga tokens nan da dama wa'inda wannan TGE unlocks ne. Some of the coins wayannan ba su riga sun shiga kasuwa ba. A nan gurin token unlock dynamic for 24 hours, gashi nan. So far akwai tokens wa'inda za a unlocking, ga na adadi kaza, na adadi kaza da sauransu. Ga kuma upcoming unlocks by names, gashi nan. Misali zamu ga wayannan tokens su ne wanda za a yi unlocking, major token unlocks. Ga su nan, akwai irin wannan sunan coin ɗin nan Camp Network, gashi akwai wannan overtaking, gashi da sauransu. Duk za mu iya kallon wayannan token ɗin. So abin da nake so mu duba yanzu a nan gurin shine wannan allocations ɗin da za a sako na ƙarƙashin token ɗin nan na menene. Misali yanzu mu ɗau wannan overtake token ɗin, sai mu hau kan shi. Misali mu je section na vesting. In muka je ƙasa za mu ga, sorry, there is unlock, amma kuma ya naga 4 years 11 months. Ok, dan ban yi sign up da wannan abun bane shi yasa. Ga wannan vesting schedule ɗin da tsarin abubuwan. Na yi sign up na wannan crypto rank ɗin ne, so that shi yasa nake displaying abubuwan da suke faruwa yanzu. So far allocations da za a yi unlocking, a nan sama za mu ga unlock, za a yi unlocking ne a 25 September, that's 25 days nan gaba. So idan muka duba za mu ga idan muka taɓa nan zai nuna mana wannan allocation ɗin. So next round to unlock is community round, ecosystem operations, marketing and partnership, airdrop. Dukkan wa'innan allocation ɗin are good for the project. So sakin wa'innan allocations ɗin baya nufin wani abu mara wanda zai kashe project ɗin Ko zai sa project ɗin ya faɗi. So don mun ga wannan allocation ɗin ka iya zama good for the ecosystem, saboda wannan community reward ɗin is through event ko kuma wani task da suka gudanar. Wannan ecosystem operation ɗin is based on wasu abubuwan su ma da suka shafi ecosystem growth ɗin. Sannan marketing and partnership. Partnership mun sani cewa yana matuƙar jawo kuɗi cikin project. Sannan marketing shi ma wannan ba ƙaramin abu bane. So kaga allocation na marketing zai fita da allocation na partnership. Sannan ga airdrop, shi ma allocation na airdrop shi ma is very important. So irin wa'annan abubuwan su ne abubuwan da nake so mutum ya kama, ya kasance ka gane cewa wannan unlock ɗin is good for the project ko kuma is bad for the project. So always in kaga event za project za su saki coin a cikin kasuwa, baya nufin cewa wannan coin ɗin farashin shi zai faɗi, kamar yadda mindset ɗin ya riga ya ɗora. So we need to understand cewa wannan allocation ɗin da za a saki na ina ne. So wannan shine kusan abin da zan ce a taƙaice.
So thank you for watching. If you enjoyed the video, don't forget to like, share and comment.